A yayin da masu garkuwa da mutane a Najeriya suke cin karensu babu babbaka, inda suke sace kusan kowa daga ɗalibai zuwa malamai, talakawa zuwa masu kuɗi, ƙananan 'yan siyasa zuwa jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati zuwa har alƙalai. Za a iya cewa matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa kusan babu wanda ta bari a ƙasar. Wani abu da mutane watakila ba su cika mayar da hankalinsu a kai ba shine batun tsaba kuɗin fansar da masu garkuwa da mutane suke kwasa daga iyalan waɗanda suka sace. Iyalai na baya-bayan nan da suka biya kuɗin fansa domin 'yanto ɗan uwansu daga hannun 'yan bindiga su ne iyalan wani alƙali na babban kotun jihar Kebbi. A ƙarshen watan jiya ne 'yan bindiga suka sace mai shari'a Faruk Hassan Bunza, kuma iyalansa sun tabbatar da cewa sai da suka fanso shi da tsaba kuɗi har naira miliyan 50 a farkon makon nan. Dama dai wasu alƙaluma da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta fitar sun bayyana cewa 'yan Najeriya sun biya fiye da naira tiriliyan 2 da biliyan 200 a matsayin kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane tsakanin watan Mayun 2023 zuwa Afrilun 2024. Kazalika, NBS ta ce an kai hare-hare don yin garkuwa da mutane har sau miliyan 2 a tsawon shekara ɗaya, inda aka fi samun hakan a ƙauyuka da yankunan karkara. Masana harkokin tsaro suna ganin hukumomin ƙasar sun yi sake har masu garkuwa da mutane suka mayar da mummunan aikin da suke yi wata masana'anta da take samar musu da tiriliyoyin nerori a duk shekara. Sannan suna ganin rahoton NBS yana nuna yadda ƙarfin masu aikata manyan laifuka a ƙasar yake ƙaruwa. Duk da cewa hukumomi suna cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen yaƙi da wannan matsala. Kuɗin da masu satan mutane suka samu a tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024 ya kai naira tiriliyan 2. Ya wuce rabin abin da gwamnatin ƙasar ta ware a fannin tsaro a kasafin kuɗin shekarar 2024, inda aka kashe kimanin tiriliyan 3 da biliyan 800. Kazalika, kuɗin da 'yan bindigar suka samu ya zarta kasafin kuɗin jihar Kano na bana sosai. Idan za a tuna, gwamnatin jihar Kano ta yi kasafin kuɗin naira tiriliyan 1 da biliyan 400, yayin da su kuma masu garkuwa da mutane suka samu naira tiriliyan 2 da biliyan 200 a tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024. Kamar yadda masana ke faɗa, wannan yana nuna cewa akwai babban matsala a ƙasar, kuma zuwa gaba idan gwamnati bata magance wannan matsalar ba, to ƙarfinsu zai ci gaba da ƙaruwa. Saboda kuɗaɗen ne suke amfani da su suke sayan makamai, da su suke biyan masu tsegunta masu bayanai, sannan da su suke baiwa gurɓatattun jami'an tsaro cin hanci. Hakan na nuna cewa magance matsalar gaba ɗaya zai ƙara zama wani abu mai wahalar gaske. Matsalar satar mutane ba wai matsalar tsaron ƙasar ba ce kaɗai, yanzu matsalar ta koma ta tattalin arziki, kamar yadda wasu masana tattalin arziki suke gargaɗi a baya-bayan nan. Suna ganin cewa yadda yake da sauƙi ga tsageru su riƙa karɓar waɗannan maƙudan kuɗin fansa, hakan yana ruguza tattalin arzikin Najeriya da kuma raba iyalai da abin da suka yi shekara da shekaru suna tarawa. Akwai masu ganin hana dangin waɗanda aka sace biyan kuɗin fansa kaɗai ba zai magance matsalar ba, kuma babbar hanyar da za ta daƙile wannan matsalar ita ce har sai iyalan waɗanda aka sace suna da yaƙinin cewa jami'an tsaro za su yi tsayuwar daka wajen ganin cewa sun ƙwato ɗan uwansu da ke tsare cikin ƙoshin lafiya ba tare da ya ɗau lokaci mai tsawo ba a hannun masu garkuwa da shi ba.